To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ismail Shu'aibu Imam, mazauni ne a nan unguwar Mu'azu, wanda a kuma ya nuna mana cewa a wannan lokaci unguwar Mu'azu shi ma ya fara fitowa cikin tsaranta na sauran unguwanni, wanda da daɗewa mun ga akwai development da suke zuwa sauran unguwanni, amma nan ba mu cika samun irin wannan ba. So da yawa mukan samu 'yan siyasa za su shigo, musamman lokacin da ake neman ƙuri'u, za su zo su yi alkawari su ce za su yi kaza, za su yi kaza. To amma gaskiya wannan daman sai ka ga ba mu cika samun shi ba idan har Allah ya sa sun shiga ofis. Unguwar Mu'azu ya daɗe yana samun matasa haziƙai masu karatu wanda suke tashi su ga sun yi karatun nan. Akwai ma'aikata, akwai 'yan kasuwa. Unguwar Mu'azu yana da mutane masu kuɗi wanda Allah ya musu abin nan, amma yawanci za ka ga saboda yanayin rashin ci gaban unguwan, yawanci in suka samu ɗan nasibi dai sukan bar unguwan. To gaskiya kuma akan samu kuma masu kishi kaman shi Alhaji Usman Shugaba, mutum ne mai kishi wanda a nan ya tashi, kuma yana Allah ya cusa mashi kishin san unguwan da kuma mutanen unguwan. So da yawa mutum ne wanda yake da zuciyan ya ga cewa matasa sun samu abin yi ko sun dogara da kansu. To alhamdulillah, gaskiya wannan bawan Allah ya kawo ci gaba sosai sosai a unguwa, wanda kowa ya riga sani, kamar yadda kuka zagaya kuka ga tituna, sannan kuma akwai matasa wanda da yawa da dama an samo musu aikin yi. Akwai wanda sun shiga aikin kaki, akwai kuma wanda suka shiga aikin gwamnati wanda ba su misaltuwa, wanda kuma gaskiya mu da za mu iya ce a wannan yanki wanda yake da kishin wannan, to ni banda Alhaji Ahmadu Cancangi wanda muka samu, to ban tsammani akwai wani mai kishi wanda muke gani cewa zai yi kamansa ko kuma fiye da shi ba, kaman shi Alhaji Usman Musa Shugaba. To ba abin da za mu iya ce ma wannan bawan Allah sai dai mu yi mishi godiya. Allah Ubangiji ya saka mai, Allah kuma ya ƙara bashi wannan zuciyar da yake na taimako, Allah ya Ubangiji ya ƙara sa ya ci gaba da wannan abu. Kuma muna mishi fata Ubangiji Allah ya kai shi ƙololuwan duk inda ake kaiwa na mukamin aikinsa. Sannan kuma idan kuma Allah ya nufa zai zo ya ma mutane hidima, ba ma wai a Kaduna State ba, a Najeriya gaba ɗaya, mu gaskiya muna ba shi goyon baya sosai sosai. Allah ya taimaka kuma Allah ya ƙara muku kima, ku ga cikin aikin ku ga cewa wannan abun ya tabbata. Lokacin da za a yi commission ɗin shi bayan an gama aikin, tuna sai yanzu ana yi ne, ku ma kun gani, to lokacin za a kaddamar kuma za ku zo ku shaida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ismail Shu'aibu Imam, mazauni ne a nan unguwar Mu'azu, wanda Allah kuma ya nuna mana cewa a wannan lokaci unguwar Mu'azu shi ma ya fara fitowa cikin tsaranta na sauran unguwanni, wanda da daɗewa mun ga akwai development da suke zuwa sauran unguwanni, amma nan ba mu cika samun irin wannan ba. So da yawa mukan samu 'yan siyasa za su shigo, musamman lokacin da ake neman ƙuri'u, za su zo su yi alkawari su ce za su yi kaza, za su yi kaza. To amma gaskiya wannan daman sai ka ga ba mu cika samun shi ba idan har Allah ya sa sun shiga ofis. Unguwar Mu'azu ya daɗe yana samun matasa haziƙai masu karatu wanda suke tashi su ga sun yi karatun nan. Akwai ma'aikata, akwai 'yan kasuwa. Unguwar Mu'azu yana da mutane masu kuɗi wanda Allah ya musu abin nan, amma yawanci za ka ga saboda yanayin rashin ci gaban unguwan, yawanci in suka samu ɗan nasibi dai sukan bar unguwan. To gaskiya kuma akan samu kuma masu kishi kaman shi Alhaji Usman Shugaba, mutum ne mai kishi wanda a nan ya tashi, kuma yana Allah ya cusa mashi kishin san unguwan da kuma mutanen unguwan. So da yawa mutum ne wanda yake da zuciyan ya ga cewa matasa sun samu abin yi ko sun dogara da kansu. To alhamdulillah, gaskiya wannan bawan Allah ya kawo ci gaba sosai sosai a unguwa, wanda kowa ya riga sani, kamar yadda kuka zagaya kuka ga tituna, sannan kuma akwai matasa wanda da yawa da dama an samo musu aikin yi.
Akwai wanda sun shiga sun shiga aikin kaki, akwai kuma wanda suka shiga aikin gwamnati wanda ba su misaltuwa, wanda kuma gaskiya mu da za mu iya ce a wannan yanki wanda yake da kishin wannan, to ni banda Alhaji Ahmadu Cancangi wanda muka samu, to ban tsammani akwai wani mai kishi wanda muke gani cewa zai yi kamansa ko kuma fiye da shi ba, kaman shi Alhaji Usman Musa Shugaba. To ba abin da za mu iya ce ma wannan bawan Allah sai dai mu yi mishi godiya. Allah Ubangiji ya saka mai, Allah kuma ya ƙara bashi wannan zuciyar da yake na taimako, Allah ya Ubangiji ya ƙara sa ya ci gaba da wannan abu. Kuma muna mishi fata Ubangiji Allah ya kai shi ƙololuwan duk inda ake kaiwa na mukamin aikinsa. Sannan kuma idan kuma Allah ya nufa zai zo ya ma mutane hidima, ba ma wai a Kaduna State ba, a Najeriya gaba ɗaya, mu gaskiya muna ba shi goyon baya sosai sosai. Allah ya taimaka kuma Allah ya ƙara muku kima, ku ga cikin aikin ku ga cewa wannan abun ya tabbata. Lokacin da za a yi commission ɗin shi bayan an gama aikin tuna sai yanzu ana yi ne, ku ma kun gani, to lokacin za a kaddamar kuma za ku zo ku shaida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ismail Shu'aibu Imam, mazauni ne a nan unguwar Mu'azu, wanda Allah kuma ya nuna mana cewa a wannan lokaci unguwar Mu'azu shi ma ya fara fitowa cikin tsaranta na sauran unguwanni, wanda da daɗewa mun ga akwai development da suke zuwa sauran unguwanni, amma nan ba mu cika samun irin wannan ba. So da yawa mukan samu 'yan siyasa za su shigo, musamman lokacin da ake neman ƙuri'u, za su zo su yi alkawari su ce za su yi kaza, za su yi kaza. To amma gaskiya wannan daman sai ka ga ba mu cika samun shi ba idan har Allah ya sa sun shiga ofis. Unguwar Mu'azu ya daɗe yana samun matasa haziƙai masu karatu wanda suke tashi su ga sun yi karatun nan. Akwai ma'aikata, akwai 'yan kasuwa. Unguwar Mu'azu yana da mutane masu kuɗi wanda Allah ya musu abin nan, amma yawanci za ka ga saboda yanayin rashin ci gaban unguwan, yawanci in suka samu ɗan nasibi ne sukan bar unguwan. To gaskiya kuma akan samu kuma masu kishi kaman shi Alhaji Usman Shugaba, mutum ne mai kishi wanda a nan ya tashi kuma yana Allah ya cusa mashi kishin san unguwan da kuma mutanen unguwan. So da yawa mutum ne wanda yake da zuciyan ya ga cewa matasa sun samu abin yi ko sun dogara da kansu. To alhamdulillah, gaskiya wannan bawan Allah ya kawo ci gaba sosai sosai a unguwa, wanda kowa ya riga sani, kamar yadda kuka zagaya kuka ga tituna. Sannan kuma akwai matasa wanda da yawa da dama an samo musu aikin yi. Akwai wanda sun riga sun shiga aikin kaki, akwai kuma wanda suka shiga aikin gwamnati wanda ba su misaltuwa, wanda kuma gaskiya mu da za mu iya ce a wannan yanki wanda yake da kishin wannan, to ni banda Alhaji Ahmadu Cancangi wanda muka samu, to ban tsammani akwai wani mai kishi wanda muke gani cewa zai yi kamansa ko kuma fiye da shi ba, kaman shi Alhaji Usman Musa Shugaba. To ba abin da za mu iya ce ma wannan bawan Allah sai dai mu yi mishi godiya. Allah Ubangiji ya saka mai, Allah kuma ya ƙara bashi wannan zuciyar da yake na taimako, Allah ya Ubangiji ya ƙara sa ya ci gaba da wannan abu. Kuma muna mishi fata Ubangiji Allah ya kai shi ƙololuwan duk inda ake kaiwa na mukamin aikinsa. Sannan kuma idan kuma Allah ya nufa zai zo ya ma mutane hidima, ba ma wai a Kaduna State ba, a Najeriya gaba ɗaya, mu gaskiya muna ba shi goyon baya sosai sosai. Allah ya taimaka kuma Allah ya ƙara muku kima, ku ga cikin aikin ku ga cewa wannan abun ya tabbata. Lokacin da za a yi commission ɗin shi bayan an gama aikin tuna sai yanzu ana yi ne, ku ma kun gani, to lokacin za a kaddamar kuma za ku zo ku.